Assalamu alaikum. Ina matuƙar godiya da
A ba shi kawai a ɗan gida ne.
Bai ma fito ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina godiya da wannan ziyara da ƙungiyar Japan suka kawo, kuma na ji daɗi sosai. Dama ita ƙungiya, abin da aka santa da shi shine bibiya akan matsalolin cikin masana'antar da kuma matsalolin mutanen da ke cikinta da shugabanni da members, duk wanda yake ƙarƙashinta ya kamata a ce tana shiga cikin lamuransa na farin ciki ko baƙin ciki. Kuma hakan ya nuna cewa wannan tafiyar, insha Allahu, akwai nasara a cikinta, saboda ina ɗaya daga cikin wanda ya yi yunƙurin tara mutane a Kaduna ya yi tafiya da su irin wannan. A wannan lokacin an samu matsaloli da jarumai da kuma shugabannin da suke a wannan lokacin. Na samu matsaloli da su, kuma tun daga lokacin dai aka watsa min ƙasa a ido. Tattara na ce to dama ba wanda ya sa ni, na sa kai na kama gabana, wanda har yau ban ƙara ba ƙara gayyata ta wani tafiya ma na je ba gaskiya, saboda duk abin da mutum ya yi da kuɗinsa da energy ɗinsa, kuma aka nuna kamar ba appreciation, kaga in ya kama gabansa ba ko da kuɗin za a neme shi ba lallai da.
Hakan.
Da na kama gabana na koma Kanan gabaki ɗaya, na dawo Kaduna, na sake koma Kano, amma ba gaba ɗaya na koma Kanan ba dai, amma dai ayyuka na da abubuwa na na koma da su Kano.